Waɗanda za su yi zanga-zanga, mu dai kowa ya san matsayinmu akan zanga-zanga. Ba mu yadda da shi ba, ba ma goyon bayansa, kuma ba za mu shiga ciki ba. Kuma wallahi iya fahimtar mu kenan, kuma akan wannan Allah zai tsaye da mu ya mana hisabi. Iya abin da muka fahimta kenan, kuma Allah zai tambaye mu akan wannan matsaya da muka tsaya a kanta. To amma abin da nake ba da shawara, waɗanda da su yi zanga-zanga, gwamnati kar ku sa ƙarfi a cikin abu, kar ku sa ƙarfi a cikin abu. Inda kuma ɗazu nake gani in ya inganta, Inspector General of Police na ƙasa yake cewa in dai zanga-zangan ta lumana ce, za su iya ba da tsaro wa masu zanga-zanga. To shawara ta, kar ma ku bari a je zuwa gayi balle ku ba da tsaro. Ku ɗauki matakin warware matsalar da jama'a suke ciki. Duk abin da ƙasar take ciki, duk abin da ƙasar take da shi, in da ku saka wajen warware wannan matsalar, wallahi ku saka ta. Ku zauna ku nemo mafita take a warware matsalar kafin a ce a je zanga-zanga ku ce za ku ba su kariya in ta lumana ce. Ku warware matsalar a zauna lafiya. Wannan shawara ce. Ku dawo ku kalli abu. Ana cikin maganan gwamnati ta ba mu kowace jihar tirela 20-20 na shinkafa. Don Allah, tirela 20, waɗanda suke cikin wannan yanayi, idan kowa a tafin hannunsa za a zuba mishi, wani zai samu? Jama'a mun fahimta? Don Allah, da majalisunmu na dattawa, da na wakilai, da gwamnoni, da na jihohi, da shugaban ƙasa, da ministotinsa, duk abin da ake kira gwamnati, ku zauna ku kalli abin nan a samar da mafita. A samar da mafita. Ku kalli ƙasar, ku kalli al'ummarku, ku kalli daga dukiyar bayin Allah. Ku kame hannunku daga ƙona dukiyar bayin Allah. Ku kame hannunku daga zub da jinin bayin Allah. Ku kame harshenku daga shiga mutuncin barrantattu. Ka sani, idan Najeriya abinci taɓa jinin wani, ka zub da jinin wani, kar ka shiga mutuncin wani wadda bai ci maka ba, bai sha maka ba. Muna kira ga masu wadata, waɗanda suke da dukiya, ku shigo cikin wannan al'amari. Ku shigo cikin wannan al'amari. Babu lokaci da ciyarwa ya fi tsada irin wannan lokacin. Allah ya ce, au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Allah ya ce ko kai ciyarwa a lokacin da ake tsananin bukatan abinci. Yatiman za maqraba, ko ciyar da marayu makusanta waɗanda suke na jininka ne. Au miskinan za mataraba, ko ciyar da miskini da yake cikin talauci. Allah ya ce wannan shine kutsawa a cikin hanya mafi tsauri da wahala da take cikin duwatsu. Allah ce falaqata hamal akaba. Allah ce me yasa ba za ku bi wannan hanya ba? Kamar wani ne ya ce Allah, menene wannan hanyar?